Liman ba ƙarami ba ne. أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 9 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta annabin rahma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 19 da watan uku miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan ƙasaitaccen gari na Tawa a cikin wannan ƙasa mai tarin alkhairi da albarka ta Nijar, wanda yau shine darasinmu na tara da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. A jiya a darasi na takwas mun kwana a aya ta 22 a cikin wannan sura mai tarin alkhairi da albarka, Suratu Shura, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. Za mu so mu fassara aya ta 23 sai lokaci yayi. Daga in Allah ya kaddara yau za mu fassara aya ta 23 da 24 da 25. Muna fata Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya Ƙur'ani ya cece mu a ranar tashin alkiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatun lana la alaina. Aram aya ta 23 sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Na'am.
قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور.
Allah subhanahu wa ta'ala ce zalika alladhi yubashshiru Allahu ibadahu bil ghaib ibadahu alladhina amanu. Wance ne ya abun da aka ba ku labari na ni'ima da kuma karama da gidan aljanna da Allah ya baiwa masu imani labarin cewa Ubangiji ya tanada musu shi. To shine Allah ce shine busharar da Allah yake wa bayunsa da suka yi imani a duniya suka aikata nagartaccen aiki ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Domin manzon Allah shine wanda ya karantar da mu Alƙur'ani. Duk abin da Allah yake so ya gai wa bayinsa, Allah yana turo mala'ika ne ya gaya wa manzon Allah, shi kuma manzon Allah ya gaya wa bayin Allah. Daga wannan albishirin ya fito daga wanda ya fi kowa a duniya, ɗan gatan Allah, masoyin Allah, sahibul maqamul Mahmud sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce wancan abin da aka ba mu labari na jannata, na raudatul janna, Ubangiji yana ba da labari, yana albishiri ne wa bayinsa masu imani. Kalmar ibadahu maf'ulun bihi ce kuma mudafun ilai, maf'ulun bihi ce. Allah yana albishiri wa bayinsa masu imani. Kaga Allah ya danganta mutanen kirki gare sa, domin ibadahu alha'u ya'udu ila ismul jalala, yana kuma zuwa ga sunan Allah subhanahu wa ta'ala ne, bayu na Allah. Ashe duk mutumin kirki na Allah subhanahu wa ta'ala ne. To sai Allah ce wa'annan bayun na Allah fa ba duka ba, domin ba wani wanda ba bawa ba ne na Allah, amma sai Allah ya keɓance ce allazina amanu, wa'anda suka yi imani. To jama'a, me ake nihi da imani? Malami suka ce al-imanu huwa tasdiqul jazimu bi kulli ma akhbara bihi Allah subhanahu wa ta'ala wa rasuluhu ma al-iqrari. Suka ce idan aka ce imani shine duk abin da gaskatawa, mutum ya gaskata tare da yaƙini, ya gaskata duk abin da Allah ya bashi labari da kuma duk abin da annabin Allah ya basa labari, tare da ƙudurtawa da kuma natsuwa da karɓa a cikin zuciya. Wannan shine ma'anar imani. Wasu ka ce a'a, imani yana komawa, musamman ma malamai malaman hadithi suka ce al'imanu kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara sa a hadisul Jibril cewa an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'min bil qadari khairihi wa sharri. Suka ce wannan shine imani. Mutum yayi imani cewa ya imani da Allah, ya imani da mala'ikunsa, ya imani da manzanninsa, ya imani da littafan Allah, ya imani da kaddara ta alkhairi ko ta shari, ya kuma imani da inin alkiyama. To Allah ce masu dai imani, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ya halicci aljanna, kamar da shugaban halitta ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya halicci aljanna sai Allah ya ce wa aljanna ya jannatu takallami, ya ke aljanna i magana. Allah bayan ya da halittar aljanna sai Allah ya ce wa aljanna yi magana. Buɗar bakin aljanna sai ce qad aflaha almu'minun, masu imani sun dace. Kaga ashe aljannan nan Allah ya tanada ta ne da suwa? Da masu imani. Allah ka sanya mu a ciki. To sai Allah ce wa amilus salihati, bayan sun yi imani da Allah kuma suka aiwatar da nagartaccen aiki. Idan aka ce al'amalus salih, malami suka ce huwa al'amalul mardi inda Allah ta'ala wa huwa al-jami'u li shay'aini. Aiki na gari shine duk aikin da Allah yake so. Idan aka ce aiki nagartacce shine aikin da Allah ya yarda da wannan aikin, kuma aikin bayan Allah ya yarda shi, wanda zai yin sa ya haɗa abu guda biyu. Ba za a kira aiki al'amalu salih ba sai in ya zamanto ya cika sharɗi guda biyu. Sharɗin farin, an ya kuna waƙfa shar'il Islami, ya zamanto wannan aikin ya dace da karantarwa ta musulunci. Duk abin da za ka yi ba za a kira shi da al'amalu salih ba matuƙar ya ci karo da shari'ar Annabi Muhammad. Idan kana son a kira aikinka ko a kira aiki na al'amalu salih, To akwai buƙatar na yi shi bisa tsarin shari'a ta addinin Musulunci. Jama'a, mun fahimta? Da ka ba wanda za a kira sallar cewa sallah ce saliha matuƙar ba ya bisa tsarin da manzon Allah ya karantar ba. Kasan akwai waɗanda suke yin sallah, su ba sa aiki kwata-kwata da karantarwar Annabi ciki, yadda Alƙur'ani ya yi bayaninta, to haka za su zo su yi ta. Kai ka san akwai wawanci a cikin al'amarin nan. Ta ya za a yi mutum ya yi addini bai haɗa da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? A ce mutum ya yi sallah wai ba ruwansa da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dole sai ka aikinka sai ya zamanto ya dace da karantarwar shari'a ta Musulunci. Abu na biyu, an yakuna al-maqsud bihi mardatullahi ta'ala wa ta'atihi. Aikin ya zamanto kayi ne dan neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma da'a wa Allah, Allah ya ce ka aiwatar. Jama'a, mun fahimta? Al'amalu salih, duk aikin da Allah ya yarda ka yi, Allah aikin da Allah ya yarda da shi. Sannan kuma kai aikinka ba zai cika zamanto al'amalu salih ba sai in ka cika sharɗi guda biyu. Na farin, ka yi bisa karantarwa a tsari na shari'a. Ba wanda ke tsara shari'an nan sai Allah subhanahu wa ta'ala, manzon Allah ya yi bayaninta. Na biyu, ka yi aikinka don neman yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. To in ka cika wannan, ka zamanto ka yi al'amalu salih. To Allah ya ce Allah yana albishiri na wannan ni'imar da aka yi bayanin cewa lahum ma yasha'una, suna da duk abin da suke buƙata. Allah ya ce wannan albishir ne Allah yake wa bayinsa masu imani ko masu nagartaccen aiki. Allah ka sanya mu a ciki, Allah ka sanya mu a ciki. Sai Allah ya ce ƙul, ka ce da su. Da suwa kenan ake magana? Malaman tafsiri sun yi saɓani a wannan huri ta cewa ƙulkin nan da wa za a faɗa ma. Akwai ƙauli guda biyar mashhurai wanda malamai suka tattauna a kansu. Allah ce ƙulka ce da su, la as'alukum alaihi ajara, ba na neman wata lada, wani albashi akan abin da nike yi na karantarwa, wa'azi da nike yi, da kuma sada ku da Allah subhanahu wa ta'ala da nake yi, ba ina yi ba ne don ku bani wani abu, a'a, illal mawaddata fil qurba, sai dai waton ƙauna da soyayya a cikin zumunta. Wannan fashin bakin za mu zo a kansa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kulka ce ya annabin Allah, ana magana ne da shugaban halitta. Wa za ya faɗa ma? Suka ce ka ce ma ahlu shirki wal kufur, ka gaya wa kafirai da mushrikai, la as'alukum alaihi ajra, ay la as'alukum alal imani wal Islami wal qur'ani wattiba'i ajra. Ba na neman ku bani wani abu dan na zo muku da Musulunci da imani da kuma Alƙur'ani kuma na ce ku bi ni. Ba hanya ba ce ta a tara kuɗi. Shi yasa harakar malinta ba haraka ba ce ta cuwa-cuwa. Ka dubi tarihin dukkanin wani annabi da Allah ya turo, Allah bai sanya masa cin abincinsa a cikin da'awa ba. Sana'a Allah yake hore masa ya je ya yi sana'a ya kula da kansa. Wannan aikin na Allah ne. In ka ce za ka ci a ciki, to kuma ka jawo wa kanka wani bila'i, Allah ya kare mu. Shi yasa dukkanin annabawan Allah ba ɗan zaune gari banza, wallahi kowa sana'a gare sa. Ba wani annabi da yake jiran manzan lazi a sai an kawo ya wanke 10 ya sa biyar. Kowa tashi yake ya neman makansa. Qul la as'alukum alaihi ajra, ba na nufin ku bani wani abu bisa karantar da ku da nake yi addinin Allah. Na sanya ta dalila kun zamanto musulmai, kun zamanto masu imani, kuna karanta Alkur'ani, kuma ina cewa ku bi hanya ta, to ban jiran wani abu wai dan na karantar da ku, dan na yi wa'azi a bani wani abu. Ya ce to in ba ku yi imani da ni ba, kada ku cutar da ni. Illal mawaddata fil qurba, ya ce ma'ana sai dai kawai ku sada zumunta ta, mu sada zumunta saboda mu da ku ƴan uwa ne. Kaga wannan yana karantar da mu cewa duk yadda kuka samu saɓanin aƙida da mutum, in kuna da alaƙa ta jini da shi, to akwai haƙƙi a kanka na haƙƙinsa a kanka. Ina fatar mu fahimta. Akwai haƙƙin da Allah ya ɗora maka kula da shi wanda yake nasa ne.
Shine sada zumunta. Ita sada zumunta ba dole ba sai wanda yake musulmi. Allah bai shar'anta ba zumuntan nan kawai da musulmi ake sadata, ko waye shi. Asma'u binti Abubakar Siddiq radiyallahu anha wa ardaha, diyar Abubakar Siddiq ce, matar Urwatu bin Zubair. Mahaifiyar ta taɓa zauwa Maka a Madina, sai ta tambayi annabin Allah cewa shin za ta iya zuwa ta sada zumuntarta, kasancewar mahaifiyarta ba musulma ba ce? Annabin Allah ya ce mata ba laifi. Ashe kaga sada zumunta na daga cikin mafi girman al'amura a rayuwa, kuma na daga cikin abin da yau muka walakantar mutanen yanzu. Iyayenmu da kakanninmu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, suna da ƙoƙari, Allah ya ba su wani abu, duk da karatunsu kaɗan ne, amma wallahi azim ba sa wasa da zumunta. In aka ce wannan zumu ne, to za ga mutum zai taso tun daga lise har ya zo, har ya tafi, ya zo Mareɗa a ƙasa, wai don sada zumunta, kuma baya jin a bashi ko dala, kuma a ƙasa fa zai zo. Mutum ne an yi zumunsa wani abu zai tashi ya tafi, an yi kaza zai tafi, an yi kaza zai tafi. Mu yanzu Allah ya yassare muna alatu tawasul, amma zumuntar ta gagare mu. Shi ya sanya kuka ga na daga cikin abin da Allah ya mutanen baya, Ubangiji ya sanya albarka a rayuwarsu, Allah ya hore musu ayyukan alkhairi, ba sa jin kiwon yin aikin alkhairi. Saboda hadisin manzon Allah da yake cewa duk wanda yake so Allah subhanahu ta'ala ya shimfiɗa masa, ya sanya albarka a rayuwarsa, ya kuma yalwata masa rayuwarsa, to ya dinga sada zumunta. To mu zumunta yanzu ta gagare mu sadarwa. Allah ya rufa mana asiri. Kuma wallahi in ba mu gyara, muna cikin kuskure, muna cikin halaka. Domin annabin Allah yake cewa da zumunta da amana suna gefen siraɗi a inin alkiyama. Zumunta tana gefen siraɗi, haka amana tana gefen siraɗi. Duk wanda bai sada zumunta, ko ya so ya tsallaka, ba za ta bar sa ya wuce ba. Kuma a zumunta tana muta'alliqa bi arshin Rahman, zumunta tana rataye da al'arshin Allah, tana cewa Allahumma man wasalani, man wasalani wasilhu, ya Allah, duk wanda ya sada ni, Allah ka sada shi da rahamarka. Addu'a fa zumunta take yi, tana cewa ya Allah, duk mai sada ni, Allah ka sada su da rahamarka. Ya Allah, duk wanda ya yanke ni, Allah ka yanke sa daga rahamarka. Annabin Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam game da sada zumunta, ba sada zumunta ba ne ka zo a zo maka, ba shi ba ne sada zumunta, wai mai zo maka ka zo maka. Yace abin da ake cewa sada zumunta shine ka zo ma wanda bai zo maka, wanda ya yanke maka, ba ruwan shi da kai, to in ka zo gunsa, shi ake cewa sada zumunta. Amma don mutum ya zo gidanka, ka je gidansa, ba a kiransa sada zumunta, ana nihin shi ana kiransa da ramkayya, yi masa ne kai, ya yi maka. To sada zumunta wanda baya zuwa gunka ne ya kamata ka dinga zo masa. To sai manzon Allah yake cewa illal mawaddata fil qurba, kada ku cuta da ni, sai dai mu ci gaba da sada zumunta. A sada zumunta, mu kiyaye wannan zumuntar, kada ku cutar da ni. Kauli na biyu da malaman tafsir suka ce shine qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Suka ce ka ce da duk wanda ya bi ka cikin masu imani, ana wa manzon Allah magana ya faɗa wa masu imani, ka ce game da abin da na zo da shi na shirya, ba na buƙatar ku bani komi, saboda ni ina da ta hanyar da zan ci abinci. Kuma wannan shine mutuncin dukkanin wani ɗalibin ilimi a rayuwa, ka nemi sana'ar da za ka tsare mutuncinka. Na daga cikin abin da ake jawa wasu malamai zagi, ko kuma ake zagin malamai da shi da ɗaliban ilimi, shine ba sa da al'afaf, kamun kai na mutum ya nemi sana'ar da zai yi, baya buƙatuwa da kowa. Wani sahabi ya tambayi annabin rahma, Annabi Muhammad, ya ce ya Rasulallah, nuna min aikin da zani Allah ya so ni ko mutane su so ni. Annabin Allah, ina son na wayi gari cikin mutanen da Allah yake so, kuma annabin Allah, ina son na zamanto abun soyuwa cikin mutane. Sai annabin Allah ya ce da shi, idan kana son Allah ya so ka, to ka ƙasƙantar da kanka a rayuwa. Idan kuma kana son mutane su so ka, ka nisanci abin da ke hannayensu. Duk wanda ke son ya samu soyayya cikin al'umma, Ɗalibin ilimi ko ba ɗalibin ilimi ba, to rabe kanka da abun da ke cikin hannayen mutane, nemi Allah ya baka, dan Allah bai ci ba zai baka ba wallahi. Nema kawai, fabtagu inda Allahi rizqa. Kuma ka zauna wai dan kana ɗalibin ilimi kana wa'azi, ya wa'azin ai ba dole ba ne kai sai wa'azi, fardu kifaya ne. Shi fa wa'azi fardu kifaya ne. Idza qama bihi al-ba'd saqata anil baqin. In aka samu wasu suna yi, to ba dole ba sai kowa yayi wa'azi. Amma ciyar da gidanka da kare mutuncin kanka wajibi ne. Da wannan ne shari'ar Annabi take karanta da mu cewa duk wanda aka kashe sa don kare mutuncin kansa fa huwa shahidun, yayi shahada. Kaga ba wani dalili da zai zo mutum ya zauna ya mike tsine yana jiran ɗalibai su kawo masa kuɗin, yana jiran a sai an ɗauki wani gidansa. Wannan ba dalili ba ne, ba dalili ba ne. Da haka ne da manzon Allah ba a share wata 2 gidansa ba a ɗora abinci ba. An taɓa yin wata 2 kwana 60 gidan Annabi ba a ɗora abinci ba, dan ba abin da za a ɗora. Aka tambayi Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, mi kuke ci? Ta ce al'aswadaini, baƙaƙe guda biyu, ma'ana suna cin dabino su sha ruwa. Annabin Allah zai iya roƙin Allah, Allah ya ba sa kai tsaye, sannan kuma za a iya kawo masa abincin, ya ce a kawo, a kawo, kuma ba tare da sahabbai sun ji wani abu ba a ransu. Amma ina, sai ya wadatu da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya basa. Shi yasa Annabi ke cewa innamal ghina ghinan nafs. Wadata, abin da ake ce ma arziki shine Allah ya baka wadatar zuci. Har annabin Allah ya mutu yana roƙon Allah cewa Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wal-maghfira. Ya Allah, ina neman ka shiriya da jin tsoronka da kuma kamun kai da kuma da lafiya da kuma gafara. Kaga yana roƙon Allah ya arzita sa da kamun kai. To Allah ka arzita mu da kamun kai. Annabi ya ce illal mawaddata fil qurba, sai dai mu dinga sada zumunta, sai dai kawai a dinga yin zumunta, ƴan uwa ne na juna. Ƙauli na uku, qul la as'alukum alaihi ajra, ka ce wa mutanen duk duniya baki ɗaya, la as'alukum ajra, ba na son ku bani wani abu bisa abin da na zo da shi na da'awa na kar annabtaka, illa al mawaddata fil qurba, sai dai mu yi soyayya dan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma in zaka so mutum to ka so shi dan Allah, in zaka kisa ka kisa dan Allah subhanahu wa ta'ala. Za ku sada zumunta, to ka sada zumunta ba don wanda za ka sada zumuntan ba yana da wani abu ko kuma kana jiran wani abu gunsa, a'a, ka yi ne don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Sada zumunta ba ƙaramin al'amari ba ne jama'a. Illal mawaddata fil qurba, sai dai mu dinga sada zumunta. Akwai mutanen da fa Allah ya ba su aljanna dalilin sada zumunta. Wani mutum aka yi a zamanin Banu Isra'il, yana tafe sai Allah ya turo mala'ika a siffar mutum aka tare sa. Wane ina zuwa? Ya ce zai je wuri kaza. Wajen wa? Ya je wajen wane. Mi alaƙa da shi? Ya ce addini. To mi ke tsakaninku? Ya ce babu komi, ba wani bashi babu, ba kasuwanci babu, lafiya. Ya ce zan je na sada zumunta ne don Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce a gaya masa an gafarta masa, an bashi aljanna. An gafarta masa, an bashi aljanna. A miye muke ta nema a rayuwar nan jama'a? Ba aljanna ba ce? To kuma hanyoyin aljanna suna da yawa. Allah ya sa mu dace. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahun. Qauli na huɗu, qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Suka ce ai illa an tasilu qarabati, sai dai mu dinga sada zumunta. Ma'anar duka dai abin yana komawa akan Annabi bai buƙatar komi, a dai yi mutunci a yi zumunci, a yi mutunci a yi zumunci. Sai Allah ce wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna. Duk wanda ya aiwatar da kyakkyawa, wa man yaqtarif bi ma'ana ya'mal, yaqtarif fi daga cikin iqtarafa bi ma'ana amila, yana zawa da ma'anar amila ko kuma irtakaba ko kuma iktasaba a yari na Larabci. Allah ce wa man yaqtarif hasnatan, duk wanda ya aiwatar da abu kyakkyawa, ya aikata aiki nagartacce, aikin da ake samun lada a ciki. Alhasna, duk abu mai kyawu, duk abu mai kyawu ana kiran shi hasna. Namiji kuma sai a ce hasnun, mace kuma sai zamanto hasna. In aka tashi sifa sai zamanto ahsan. Ina fata mun fahimta.
Ahsan sifa ce ala wazni af'al, kuma sifa ce, sifatu tafdil ce, ismu tafdil ne. Allah ce wa man yaqtarif hasanatan, duk wanda ya aiwatar da kyakkyawan aiki, nazid lahu fiha husna, mu kuma su Allah za mu ƙara masa lada. Mu dubi ibarar wa man yaqtarif hasnatan, duk wanda ya aiwatar da aiki kyakkyawa, sai Allah ce nazid lahu fiha husna. Husna kinnan ana nihin al'ajar wa thawab. Allah zai ƙara masa lada da kuma watan Allah zai ƙara masa sakamako mai kyawu akan abin da ya aiwatar. Wannan ya dace da faɗar Allah da Allah yake cewa inna Allah la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala la yadhlimu mithqala dharra, Allah baya zalunci daidai da ƙwarar azzarra. Idan ko mutum ya aiwatar da nagartaccen aiki, Allah ce yudha'ifuha, sai Allah ya lillinka ta. Allah linkawa yake yi, Allah ke linka muna. Sai Allah ce wa yu'ti min ladunhu ajran azima, kuma Allah ya bayar da lada mai girma daga wajensa. To sai Allah ce inna Allah ghafurun shakurun. Allah subhanahu wataala mai gafara ne. Ghafurun ay kathirul al-ghufran, Allah mai yawaita gafara ne, yana gafarta as-sayyi'at, ababen da suka zamanto mummuna, ayyukan da mutum ya aiwatar da Allah bai so, to Allah mai yawan gafara ne. Sannan kuma Allah yana sitirta bawansa a gobe alkiyama. Sannan kuma shakur, shi Allah shi ya dace da a godewa, saboda ya ga kayi laifi, shi kai wa laifin kuma sai ya ɓoye laifin kuma sai ya ce ya yafe maka. Ai kaga ya cancanta ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Malam Bahaushe ce ya bai kyauta tukuci, haka ne ko? Allah ya yi maka, to kai ma sai ka yi, sai kai masa. To Allah yana buƙatar godiya. To kuma godiya wa Allah ta kashi kashi kashi, kamar da malamai suka faɗa. Akwai godiya ta hanyar amfani da harshe, akwai godiya ta hanyar gaɓai, akwai godiya ta hanyar gangar jiki baki ɗaya. Godiya ta hanyar halshe shine ka ce alhamdulillah, kawa Allah godiya. Godiya ta hanyar gabbai, kai wata ibada da Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙauna. Kuma akwai godiya a zuciya, akwai godiya a zuciya. To mafiya yawan mutane ba ma wa Allah godiya ta dace da shi, gode masa saboda bisa abin da ya maka na ni'imomi, wa'inda mafiya yawan mutane sun san wasu ni'imar kuma ka san wasu ba. Domin wa asbagha alaikum ni'mahu zahiratan wa batina, Allah ya shimfiɗa ni'imarsa a kanka. Wasu ni'imomin suna ɓoye, wasu kuma Allah ya bayyana maka. Akwai ni'imar da ni'ima ce gare ka, kai baka san tana da ita ba, sai dai a dinga hango maka ita wallahi. So da yawa Allah yana wa mutum ni'ima, shi karan kansa ba zai gano da wannan ni'imar ba ni'ima ce, sai dai ya dinga jin ana faɗa cewa wane yana da abu kaza, kai baka san kana da shi ba. Kuma ni'imomin Allah suna da yawa a kanmu. Ko ba dai komi, matsayinka na musulmi, a kira sallah ka je ka yi sallah, azumi ya zo ka yi azumin nan, zakka in ta zo ka fidda in kana da kuɗi, aikin hajji ka yi. A haka in Allah ya barka, wallahi Allah ya maka gata a rayuwa. Baka mamaki yanzu duniya mutum biliyan nawa ne ba sa sallah, sai Allah ya zaɓe ka, kai da an kira sallah baka natsuwa sai ka zo ka yi. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce, wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Allah ya datar da mu. To Allah ce inna Allah ghafurun shakur, Allah mai yawan gafara ne, kuma shine abin da ya cancanta da gode ma. Sai Allah ya ce
أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور.
Allah ya ce am yaquluna iftara ala Allah kadhiba. Am bi ma'ana bal, Allah ce ba haka ba, su wa'annan mushrikai mutanen Makka kafirai, yaquluna suna cewa iftara ala Allah kadhiba, duk abin da manzon Allah yake faɗa ƙarya ce ya ƙirƙira ya dangana wa Allah. Ba wani abu da Allah ya aiko masa Shine dai yake shiga cikin ɗaki ya tsaro abunsa ya ce Allah ya ce masa kaza. Iftara ala Allahi kadhiban, ƙarya ce ƙirƙira wa Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan ayar malamai suka ce tana karantar da mu a matsayinka na jagora a cikin al'umma, musamman ma mai wa'azi, to dole ka yi haƙuri wa al'umma, dole ka yi haƙuri wa al'umma, saboda za ka ta jin ababe da dama. Annabin Allah fa da yake Allah ya fi son sa akan kowa, ga abin da ake faɗa a kansa, am yaqulu naftara ala Allahi kadhiban, suka ce ƙarya ce ya ƙirƙira ya dangana wa Allah. Kai, in har za a gaya wa manzan Allah a ci mutuncin manzan Allah, to dan Allah duk duniya wani mutum ne wanda mace ta tsugunna ta haifa da yake da sauran mutuncin da ba za a ci mutuncinsa ba? Ba wani mutum mai mutunci a duniya wanda in dai har za ka bi Allah ba za a taɓa mutuncinka ba wallahi. Kuma Allah zai maka wannan ne fa min babil ibtila'i, dan Allah ya jarrabe ka, ya ga shin za ka dage ka haƙura, ka yi haƙuri ka jure, ko kuma za ka iya ba. Shi yasa a kullum malamai suna cewa a matsayinka ne mai kira zuwa ga Allah, kada ka damu da kare kanka, damu da kare gaskiya, abinda Allah ya aiko annabi da shi. Idan ka ce za ka kare kanka, sai Allah ya barka da al'umma, ba za ka iya musu ba. Amma idan ka ce za ka kare da'awar Allah, sai Allah ya baku kariya gaba ɗaya. Jama'a mun fahimta? Zamanto mai kare da'awar manzon Allah, sai Allah ya baka kariya. Amma idan ka ce za ka dinga kare kanka, idan kai wa'azi sai wani ya zo ya ce ai kaza da kaza da kaza da kaza, sai ka dawo cikin radio sai ka maimaita, sai kullun surutun bai karewa. Karantar da al'umma an rabu da shi, abinda ake son mutane su fahimta ba za su gane ba har abada, saboda kullum maki a matsayinsa na maki yake. Son ka birga makiyinka aikin banza ne wallahi. Damu da wanda Allah ya sanya suna fahimtar ka, fahimtar da su. Wa'ince da ƙale su, manzon Allah sai da bar su a duniya suna yi su ma. Annabi aka turo da da'awa fa, da annabtaka da manzanci, amma wallahi al'adin sai da ya bar duniyan nan ana kafirci, sai da ya bar duniyan nan ana shirka. Daka ba za ka iya, kai ba annabi ba ne, ba za ka iya gyara kowa ba. Iya abin da za ka iya a rayuwa kuma ka yi da ikhlasi kawai. To Allah yake cewa fa in yasha illah, in Allah ya ga dama, yahtim ala qalbika, abinda suke faɗa akan kai manzon Allah na cewa ka ƙirƙira ƙarya ka danganta ta da Allah, to in Allah ya ga dama, da a ce za ka yi wannan abin, ka ƙirƙiro wani abu ka dangana ma Allah, to sai Allah ya yahtim ala qalbika, Allah ya toshe zuciyarka. Wasu ka ce ai sai Allah ya mantar da shi alƙur'anin ma baki ɗaya. Amma Allah ya zaɓi manzon Allah, Allah ya san annabi ba zai ci amana ba. Da wannan ne fatun yana ƙarami a cikin al'ummarsa abinda ake kiransa da shi shine al'aminu, amintacce. Kowa ya yarda manzon Allah aminu ne, akwai amana gare sa. Manzon Allah bai taɓa cin amana ba, kuma baya cikin da'awarsa cin amana. Da sunan da'awarsa in ka ci amana, to ka ci amanar shi shugaban halittar ne. Jama'a mun fahimta? In za ka yi da'awa, kai ka yi da'awa sifatu da siffa ta amana. Allah yana son mutane amintattu, don da wannan ne Allah yake zaɓen annabawa in ya lura cewa amintattu ne. To manzon Allah amini ne. Kai, an ba shi annabtakan fa da manzanci. An yi lokacin da kafirai a Maka suna kawo manzon Allah kuɗi a jiya. A Maka manzon Allah kafirai ke ka masa kuɗi da kayansu a jiya. Lokacin da zai bar garin Maka ya je Madina, da ya kirayo Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa arda, ya ce masa wannan dukiya ta wane ce, kafiri da yake wuri kaza, in Allah ya kai mu washe gari kamar masa da dukiyarsa. Wannan ta wane ce, wannan ta wane ce, duka dukiyar kafirai tana hannunsu. Kai ka san wanda za a amintar da shi, wanda zai aminta, za a aminta da shi akan kuɗi, ya wallahi ya kai amini. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce idan ka ga mutum an jarrabe shi ta ɓangare guda biyu ƙyale tsallaka jarabawar, ya ce har wajen Allah mai imani ne. In aka jarrabe mutum ta hanyar kuɗi ya tsallake, aka jarrabe mutum ta hanyar mata ya tsallake, ce to an ƙare, ku shafa masa lahiya. Wannan rini ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya datar da mu. To Allah ya ce in ya sha illa yakhtim ala qalbika, in Allah ya so, in Allah ya ga dama, aka ce ka kirkira wani abu ka sanya su a musulunci, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya taushe zuciyarka.
Ya mantar da kai duk abin da aka sanya maka. To kuma ku lura da kyawu, duk wanda yake kira zuwa ga musulunci sai kuma ya ɗauko abin da yake son rai ya sanya, wallahi ku aje hankali da kyawu ku lura, za ku ga Allah ya taushe zuciyarsa. Ka tsaya kallo da kyau, duk wani malami da ka sani a duniya, in har ya kauce da da'awar manzan Allah bisa son rai, kusan akwai wanda zai abu bisa kuskure ba ya sani ba, to bisa son rai mutum ya yi da gangan, da ganganci saboda nuna gidansu da shi waye, to sai Allah ya toshe zuciyarsa. Sannan kuma wa yuhiqqul haqqa, kuma Allah zai tabbatar da gaskiya. Za a gano cewa wane makareci ne, wane mutumin banza ne. Mutum nawa ne gidansu gidan karatu ne, sai ya zauna kujerar babansa ya dinga kiran mutane ba akan abin da baban yake kiran mutane ba a kai. A ƙarshe duk duniya za ta fi cewa mutumin banza ne wallahi. Saboda Allah ba zai taɓa barin ƙarya ba ta yi galaba akan gaskiya. Domin lokacin da annabin Allah ya zo aka yi fatahu Makka, da ya shiga a cikin Ka'aba ya ce a roshe gumaka, abin da suke karantawa, "Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil." Ka ce da su gaskiya ta zo, ƙarya ta tafi. Har abada, har abada ba yadda za a yi da ƙarya da gaskiya su haɗu wuri ɗaya kuma a ce ƙarya ce ta yi nasara akan ƙarya, akan gaskiya. Ba yadda za a yi gaskiya ƙarya ta murƙushe ta, ba yadda za a yi. Domin Allah kullum yana tare da gaskiya ne, kuma yana taimaka ma masu gaskiya. Idan ka sa kanka ƙarya da zalunci, to sai Allah ya barka da dabararka. Shi ne Allah ya ce, "Wa yuhiqqul haqqa," sai Allah ya tabbatar da abin da yake na gaskiya. Abin da ka zo da shi wanda ba gaskiya ba, sai Allah ya nuna ma duniya cewa wane cuwa-cuwa ne yake yi. An taɓa yin wasu ababe a lokacin Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullahi ta'ala, al-Imam al-Mujaddad. An samu al-khurafat wal biɗa a Saudiya, karan kanta tsafe-tsafe da bokanci ya yawaita, har ta kai inda mutum zai iya nuna maka cewa an yi wani zamanin Ibn Taymiyyah ne, shi ban manta ba. Raƙumi ke da kwai, sai ya tara mutane raƙumi, sai duk mai kallo, duk mai kalla sai ya ga wannan mutumin kamar yana shiga cikin bakin raƙumi ne ya fita ta dubararsa. Ya sihirce idanun mutane, kowa abin da yake gani shine wane yana shiga ta bakin raƙumi ya fita a dubararsa, a dubarar raƙumin. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala da ya zo ya gani, sai ga fa wannan ya samu dama ta ɓatar da mutane. Yanzu daga nan sai wani ce, "To, a yi min addu'a." Daga nan sai a maida shi wani abin bauta na musamman. To sai ya karanta Ayatul Kursi, yana karanta Ayatul Kursi sai Allah ya nuna masa gaskiyar al'amarin, cewa ashe ta gaban raƙumin yake shiga, ta kafafun raƙumi na gaba ya fito ta kafafun raƙumi a baya. Amma duk mai kallo abin da yake gani a idonsa shine yana shiga cikin bakin raƙumin ne ya fito ta duburarsa. To ya ce ai shi ma zai iya, amma da sharaɗin shi ne wancan mutumin ya je ya yi wanka, ya wanke abin da ya sanya na magani. An taɓa wani shi ma wani da ya zo na da'awar sharifantaka, su jikokin annabi ne, wuta ba ta cin su. Wuta aka laya masa, malam ya shiga cikin wuta ya sa a baki. Malamin ya ga fa in aka bar su a haka zai ƙwari mutane, zai ƙwari da'awar annabi fa. Sai gano sihiri ne yau mutane suna ganin kamar lahiya lau ne. Sai ce ya yarda shi ma zai iya shiga wutar, amma da sharaɗi a ba shi ruwa da shi da malamin su yi wanka, kowa ya wanke abin da ke cikin jikinsa. Malamin kiyawaye, ai ba zai taɓa yarda ba har abada. To a kullum ana samun irin waɗannan mutane da suke sihirta idanun mutane, sai mutum ya kasa gane gaskiya. Shi yasa manzon Allah ya karantar da mu ayoyin tsari. Kada ka kuskura safiya ta waye ba karanta Ayatul Kursi ba. Wallahi ku ji da kyau, ina faɗa da babban murya, ina rantse muku da Allah da babu wani ubangiji bayansa. Sharrin ɗan annabi Adam ya fi aljani musiba. Sharrin mutum, sharrin da yake tare da ɗan annabi Adam ya fi sharrin da ke tare da aljani. Ku ji da kyau. Ai duk addu'ar da ake ta yi galiba ba ta fa aljanu ba ce fa, ta mutanen ne, mutanen ne. Mutanen da kake rayuwa da su sun fi kowa matsala. Kakkai da ka fito ba karanta Ayatul Kursi ba.
Falakin ne da Nasi da Ikhlas. Addu'an nan fa a kyauta manzon Allah ya karantar, kuma a kyauta malamai suke karantar da ku, ba wanda ake biyan ake amsa kuɗin sa don ya karanta. Kyauta ruwan Allah ake yi. Kuma Allah bai sa wani protocol ba cewa dole sai kayi kaza, sai an yi wata nafila ko kuma adadi kaza. A'a, kafa ɗaya in ka karanta ta wadatar. Annabin Allah ya ce har ka waye har ka mareta babu wani shedanin aljani da mutum. In aljani da tawaga ta aljannu yake tafiya, in ka karanta wallahi sai dai ya kauce maka. Kuma abin da ke taimaka Allah ya ƙara kare mutum a rayuwa akwai ƙarfin imani. Allah yana baiwa mutum agaji da kariya ta ƙarfin imaninsa. Bibi Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Manzon Allah ya ce baya haɗa hanya da shedan. Idan shedan ya ga Umar ɗan Khattab, shi da kansa yake kaucewa ya ba Umar ɗan Khattab hayya. Allah ya datar da mu. Sai Allah ce wai hiqqul haqqa bi kalimatihi wa yamhu Allahu al-batil. Sai Allah ya shahi abun da duk yake waton banna ne. Allah ya shahi duk abin da yake banna ne, abin da aka nuna mutane cewa kaza da kaza da kaza, sai Allah ya gusar da su. Wa yuhiqqul haqqa bi kalimatihi. Kaga a nan sai aka ce wa yuhiqqul haqqa, sai aka kawo fi'ili da maf'ulin bihi, ba a kawo fa'il ba. Wa yuhiqqul haqqa, al haqqa na maf'ulin bihi ce, to ina fa'ilakinta? To ai ba a buƙatar a maimaita. Ƙur'ani yana cike da balaga. Allah ce wa yuhiqqul haqqa, da a wajen ƙur'ani sai ce wa yuhiqqullahu al-haqqa, sai Allah ya tabbatar da gaskiya. Jama'a mun fahimta? Bi kalimatihi, da kalmominsa. Ubangiji sai watan ya tabbatar da gaskiya da kalmominsa na adalci. Allah yana tabbatar da gaskiya, ya tabbatar da ita, ya nuna wa mutane ita gaskiyar da kuma hujjojin dalilan da Allah zai nuna mutane cewa wannan abin gaskiya ne. Yanzu misali, idan ka ɗauki gwamnatin Fir'auna, Allah ya turo dalilan da suke nuna cewa Fir'auna bai cancanta da abota masa ba. Kuma hatta ka ajiye gwamnatin Fir'auna ta take nesa gare mu, ka ɗauki gwamnatin ƙasar nan yanzu misali, an yi shekaru da dama a ɗabi'ar da aka sanya wa 'yan ƙasar Nijar shine cewa ba za mu iya rayuwa ba in babu Faransa da Amerika. Haka ne ko baka ba ne? Ya jima tun daga lokacin da aka yi mulkin mallaka har zuwa yanzu da nake magana, akwai masu tunanin cewa ɗan Nijar ba zai iya rayuwa ba matuƙar babu Faransa da Amerika. To amma da yake Allah subhanahu wa ta'ala hakimun ne cikin al'amarinsa, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya toshe zuciyar duk wanda yake da wannan tunanin da masu wanda suka sanya mana wannan tunanin. Me Allah ya yi? Sai Allah yana cewa ashe ita Faransa da Amerika a yadda ake tafi a tsari na rayuwa suke amfana da mu da moruwa da mu, ba muke moruwa da su ba. Jama'a ba ka bane? Suke cin gajiyar mu, ba mu ke cin gajiyar su. Duk abin da za su kawo mana na jika 10 a lissafi, in za su kawo mana taimakon jika 10, su sun riga sun samu jika 100 cikin abin da za su ba mu. Da mu da su wa taimaka ma wani? Kuma yanzu a duniyar da mu da su wake neman sasancin? Eh, da mu da su waye ke son? Ka taɓa ganin wani ɗan Nijar ya ta Amerika aiki? Ka taɓa jin ɗan Nijar ya ta Faransa aiki? Ya nemo uban mi? Mi ke gare su a can? Kaga mi yake gare su a can? Bancin minafikci da iya sharri da suka iya a duniya, mi ke gare su a duniya? Arzikin a nan yake, a nan Allah ya zuba shi. To kaga yanzu fa Allah yana son ya gyara wa mutane tauhidin su, sai Allah ya ci nuna cewa ita kanta American da Faransa ba kowa bace, ku rabu da duk su, ku riƙe Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma riƙe Allah, sai Allah ya tabbatar wa cewa shi Allah shine ke yi, kuma Allah ya yi mana. Na ba da misali a nan cewa takunkumi aka samu gab ana shiga damana, za a shiga noma, gabin lokacin ruwan sama aka samu da takunkumi, aka ce an hana shigo da magani da abinci. Dan Allah, daga lokacin da aka ce an sa takunkumin har aka fitar, ɗan Nijar mutum nawa ne suka mutu saboda yiwuwa? Babu. Baka taba ji ba. Har 'yan adawan sun sallama Kusan dalili? Saboda yaƙin na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Dalilin gaba ɗaya 'yan Nijar sun mai da al'amarinsu ga Allah, suka nemi Allah ya musu, kuma Allah wallahi ya yi musu. Masassara ake, ana zazzaɓi, sai Allah ya ce wannan shekarar Nijar kan mun cire masassarar, maganin kuma ta zama a iyaka, kada a shigo da shi, ku riƙe maganin ku. Allah ya ce masassara ni ke turowa ko? Allah ya ce Nijar kan ba za a yi ba, kuma an yi ko ba a yi ba? Ba a yi mata ba. Ina maganin yake? Yana can boda, an riƙe su, aje kayan su, ba mu da buƙatar. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. In ka dogara da Allah, malam, sai Allah ya kare maka komi. To a kullun wannan wani wa'azi ne fa Allah yawa duk mai hankali a Nijar wallahi, shine ka rabu da kowa ka riƙe Allah, rabu da kowa ka riƙe Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatar mun fahimta. Allah muna maka godiya akan wannan ni'imar. Yanzu mutane sun gano, sun gano wallahi, tuntuni an gane kan mage ya waye, Malam Jabir. Yanzu sai dai arakan ya cin a ta yi, kuma sai aka fahimci cewa ashe duk ta'addancin da ake ta yi, wa'annan ƙasashe suke taimaka wa 'yan ta'adda, su ne ke finance kin wannan ta'addancin da ake yi. Kuna ta ganin ire da ake ta bankaɗo makamai. Kuma ina ƙara mai jaddada muku cewa na rantse da girman Ubangiji, wannan fa abin da ake take faruwa shi kawai tani wasila ce, amma mai zartarwar Allah ne. Allah shi ne ke zartarwa. Da in ba tsari ba na Allah, kai a ce maka Amerika da Faransa ta zauna wadda duk duniya ba wata ƙasa take ba ta jin tsoronta, babu. Allah ya tattara mata puissance mondiale guda biyar, puissance mondiale guda biyar duk suna da shi. Ga tattalin ƙarfin arziki, ga ƙarfin tattalin makamai, ga yawan al'umma, sannan cibiyar kasuwanci ce, komai suna da shi. A ce maka har za su iya surkanya wani abu a cikin Nijar, wanda fa abin da kake yi muke yi a Nijar a da suna ganin duk abin da muke a ƙasar nan. Duk shugaban da zai zo ya mulki ƙasar nan, duk abin da zai faɗa a telefon wallahi suna jinsa. Sai gashi a rana tsaka ana ta bankaɗo makamman da suke ta tanadawa. Kasan wannan aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To da wannan nake bai wa ƙasar nan shawara gaba ɗaya, da 'yan ƙasa da ita ƙasar kanta, gwamnatin ƙasar nan, ba abin da ya kamata shine mu ƙara jaddada tauhidin mu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi alkawari, ya ce alladhina amanu wa lam yalbasu imanahum bi zulmin.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allah ce tabbas masu imani wanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ba su cakuɗanya imaninsu da zalunci ba, su ba sa shirka wa Allah. Allah ce ula'ika lahumul amn. Allah ya yi alkawalin sabkar da aminci da kwanciyar hankali a tattare da su. Allah ya saukar muna. Sai Allah ce innahu alimun bi dhati sudur. Mu dawo karatu. Tabbas Allah masani ne duk abin da ke cikin kiraza, duk abin da mutum ya ɓoye, duk abin da mutum ya ɓoye, Allah subhanahu wa ta'ala ya san da shi. Abin ya ka bayyana da shi, wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Allah ce ko ku bayyanar da abin da ke cikin kirjinku ko ku ɓoye sa, Allah dai ya san abin da ke ciki. To Allah ce innahu alimun bi dhati sudur. Tabbas Allah subhanahu wa ta'ala masani ne da abin da ke cikin kiraza. Sai Allah ya ce
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون.
Allah ya ce wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi. Shi Allah shine wanda yake karɓar tuba na bayinsa cikin wanda suka tuba, wanda duk ya tuban ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa abin da yake aiwatarwa na laifi, wanda ka tabbatar laifi ne, sai ka nemi Allah ya yafe maka. Allah ya ce yaqbalu tauba, Allah yana karɓar tubanka. Jama'a mun fahimta? Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kamar da manzo Allah ya faɗa, Allah yana shimfiɗa hannayensa na rahama da sahe don duk wanda ya yi zunubi da dare, in ya roƙe sai ya gafarta masa. Idan mutum ya yi zunubi da rana ya nemi Allah gafara da dare, Allah yana gafarta masa. Kai shugaban halitta Annabi Muhammad ya ce idan dare ya raba ya zo sulusin ƙarshe, a thulthul akhir, Idan ka raba dare uku, to kashin ƙarshe na dare Allah yana sabkowa a wannan sama ta duniya. Allah da kansa yake sabkowa. Haka manzon Allah ya faɗa. Allah yana cewa ina wanda yake neman Allah ya gafarta masa? Allah ce roƙe ni kawai, gafarta wace zan gafarta maka. Ina wanda yake neman arziki? Allah ya ce nema, muke bayarwa mu baka. Annabin rahama ya ce ba wanda zai tashi, ba wanda zai tashi musulmi ya yi arwalla, ya yi nafila raka'a guda biyu, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya gaya wa Allah buƙatarsa, face kafin ya maido hannunsa ƙasa an riga an biya masa buƙatar tasa, in ji Annabi Muhammad. Jama'a, ga dama ta mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala gafara. Ka dinga tashi kana roƙon Allah gafara. Kai in Allah ya ce zai maka hisabi akan zunubin da muke aiwatarwa, ina mai tabbatar muna wallahi ba wanda zai shiga aljanna. Yanzu a barka da musiba ta salular ka kawai, salulan nan kawai a barka da musibarta ita kadai, hisabinta kadai wallahi ba ƙarami ba ne. Nawa ka yi fira da matar mutane kuma sautin ta yi birga ka? Nawa ka kalli foton diyar mutane ba sadaki, ba shaidu, ba goro? Nawa kai kaza, nawa kai kaza, nawa kai kaza? To Allah ya gafarta muna. Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala kawai jiran yake kawai ka ce Allah gafarta min, Allah ya ce na gafarta maka.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Allah ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, kace ya ku bayuna da suka aiwatar da banna wa kawunansu, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahmar Allah cewa Allah ba zai gafarta maka ba. Ga mutumin da ya kashe mutum 100 ba ɗaya a zamanin Banu Isra'il. Annabi ya ce wani mutum ne aka yi tsabar jiji da kaikinsa kusan mutum 100 ba ɗaya kashe. Kuma ka san ba abin da Allah ya tsana a duniya kaf bayan shirka kamar zub da jini. Ya kashe mutum 100 ba ɗaya, sai ya je na son ya shiryu, ya yi tambaya wai yanzu idan ya nemi gafarar Allah, Allah zai gafarta masa? Wanda ya tambayan to ba malami ba ne, bai yi wani karatu ba, amma akwai ƙoƙarin ibada. Zai ce ina ka kashe mutum 100 ba ɗaya kuma Allah shi gafarta maka? Ai kana mutuwa sai jahannama kawai. Kawai sai ya ce to in dai jahannama zai tahi, to gwara shi cike 100 ya san dai hisabin ya dan lissahin ya tashi daidai. Fa kammala bihil mi'a, sai cike da shi da 100. Ya tahi malam kawai. Kuma kwana biyu sai je na son ya shiryu, sai ya ƙara dawowa ya ce jama'a a nuna min malami. Aka ce masa to ga malam dai. Ya zo ya tambaya, akar makalla ka ji mutum 100 na kashe, wai yanzu in na tuba Allah zai karɓa? Ya ce tuba yanzu, wallahi Allah zai karɓa maka kawai. Ya nemi ya ce malam to ka zamanto shaida, duk abin da nake yi na tuba na bari, kuma Allah shi ya min. Sai malam ce bari in baka shawara, nan garin akwai sabon Allah da yawa, amma je gari kaza akwai bayan Allah masu bautar Allah, ka je ka bauta wa Allah tare da su. Yana saman hanya sai Allah ya turo mala'ikan mutuwa, sai ya mutu kawai. A daji ne ba kowa, sai Allah ya turo mala'iku guda huɗu, biyu na rahama, biyu na azaba. Sai suka shiga shayanya tsakaninsu. Mala'ikun azaba suka ce dan uwanmu ne, a ba mu shi mu je da shi musu azaba. Na rahama suka ce ina, ai ya tuba. Suna cikin rikicin sai Allah ya turo mala'ika a siffar mutum don ya raba musu gardama. Ya zo, ya aka yi, ya aka? Suka ce kaji kaji. Ya ce ba laihi, abin da za a yi a auna daga inda ya fito zuwa inda za shi, wanne ya fi kusa? A wata ruwaya annabin Allah ya ce Allah tsawaye wa ƙasa inda za shi, aka ce ya ƙara jayowa, aka rage magarin tazara. Da aka auna sai aka inda za shi ya fi inda ya buro baya. Sai ya ce musu to ku mala'ikun rahama naku ne, ku kai sa aljanna. Kuma manzo Allah ce fa ya shiga aljanna, ko wallahi kai kaɗan ka hito da shi, ya shiga, wallahi ya shiga, ya shiga. Allah ya datar da mu. Allah ce to la taqnatu min rahmatillah, duk laifin da kai kada ka yanke kaka ce Allah ba zai gafarta maka. Allah ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, dukkanin wani zunubi a duniya Allah na gafarta shi. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah shine mai yawaita gafara, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya gafarta mana. Jama'a, tuba na daga cikin abun da amfaninsa da falalarsa yana jayo soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana son masu tuba. Sannan kuma tuba yana sanya Allah ya sanya mutum ya dace a rayuwa. Tuba na sa mutum ya dace a rayuwa. Tuba na sanya Allah ya karɓi aikin ɗan Annabi Adam. Tuba yana sanya mutum ya shiga aljanna, Allah ya kare shi da wuta. Tuban nan dai akwai ababe da dama. Tuba yana sanya Allah ya gafarta mutum, ya masa rahama. To Allah ya gafarta muna. Sannan kuma tuba ke sanya abin da kai na saban Allah, Allah shi musanya maka da shi ya koma lada. Idan mutum ya yi saban Allah, ya gano abin da yake laifi ne, kuma ya tuban ma Allah subhanahu wa ta'ala, to yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Laifin da kai, zunubin da kai a baya, bayan ka tuba, sai Allah ya ce wa mala'iku a baka lada kwatankwacin wancan zunubin. A ce mutum ya tara zunubin miliyan 1, sai ya nemi Allah gafara, sai ya tuba, to wannan zunubin sai Allah ya ce ku maida shi lada miliyan 1. Jama'a, mun fahimta? To Allah ya ce wa ya'fu anis sayyi'at, Allah shi yake yafewa game da duk abin da yake mummuna. Wa ya'lamu ma taf'alun, kuma duk abin da kuke aiwatarwa Allah subhanahu wata'ala ya san sa. To Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Allah ka gafarta mana, kai mana afuwa a rayuwa. Afuwar Allah tana da yawa, jama'a. Wa ya'fu anis sayyi'ati karatu ne, amma ba za mu tsaya akan sa ba, mai yawa ƙwarai da gaske. Muna fatan dai Allah shi muna afuwa duniya da alkiyama. Allah ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu, ya sanya aljanna ce makomar mu. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a rayuwarmu, ya ƙara albarka a zuriyarmu, ya sanya albarka a kasuwancinmu, ya sa albarka a ayyukanmu. Allah ya sanya albarka a rayuwarmu baki ɗaya. Allah ya ƙara albarka a karatunmu. Allah ya sanya ikhlasi a cikin zukatanmu. Allah ya kare mu duk abin da zai bata ayyukanmu a rayuwa. Allah ya sanya muna cikin bayunsa intattu a cikin wannan wata. Ya Allah, wannan ƙasar tamu ta Nijar da sauran ƙasashen musulmi, Allah ka ƙara kare mu su, Allah ka tsare mu su. Duk wanda ke nihin mu da sharri, ya Allah ka mayar masa da kayansa. Wanda ke nihin mu da alkhairi, Allah ka sada mu da shi. Ya Allah, wannan ƙasar taka taka ce. Allah ka san halin da ƙasa take ciki da 'yan ƙasa. Ya Allah ka tausaya mana kamar da kanka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.